بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Alhamis, 1 da watan Jumadal Akhira, bayan hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 14 da wata na 12 watan Disamba miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da daurar da muka soma a sati biyu da suka gabata a cikin wannan littafi mai tarin alkhairi da albarka na Kitabut Tauhid, wallafar al-Imam al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab alaihi rahmatullah, wanda mun yi karatu kusan na awa 4 da ‘yan kai akan a cikin wannan littafi ranar Alhamis da Juma'a da suka gabata wanceniya. Mun tsaya akan babi na 14 a guna, babu qaulihi ta'ala ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun wa la yastati'una lahum nasra. A ciki gabanin mu tashi babi na 15, babin da zai zo yi bayani kan wahayi da kuma wasu aqaid. A satin da ya gabata wancan a cikin wannan babin ne na ƙarshe, lokacin da muka karanta hadisin Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yarda, hadisin da al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi, wanda ke cewa shujjan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yawma Uhud wa kusrat raba'iyatu. A wannan gabar akwai yan uwar suka nabaha, wanda kuma bayan na saurari karatun naji akwai wata kalma da ba ambata ba. Shine lokacin da aka yi cinkoso a yaƙin Uhud, abun sai da yake da aka fasa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam kai, kuma aka karya masa haƙorinsa, wanda kusan galiban wannan kalma ta shujja a lugha ana fassara ta ne da tsagar kai, a da mutun jini ta hanyar fasa masa kai. Allah subhanahu wataala ya saka kama yan uwa da alkhairi. Zamu tashi akan fadar malin da ya ce babu qaulillahi ta'ala hatta idza fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu al-haqq wa huwa al-aliyyul kabir. Muhammad bin Abdul Wahhab alaihi rahmatullahi ta'ala a wannan babin ya buɗe da ayar alqur'ani, kuma ayar tana da alaka da wani abu da malai yake son ya nuna muna, shine game da sha'anin al'amarin Allah subhanahu wata'ala na harakar tauraru da kuma masu bokanci, da kuma yadda su mala'iku suke samuwar kansu lokacin da Allah yake saukar da wahayi ko yake ba da umarni. Shine malai ce hatta idza fuzzi'a an qulubihim, har sai lokacin da aka janye tsoro daga zukatansu, qalu sai su ce, su suwa, su mala'iku kenan, madha qala rabbukum, mi Ubangijinku ya faɗa? Qalu alhaq, sai su ce ai abin da ya faɗa shine zance na gaskiya. Wa huwa al-aliyyul kabir, shi Allah shine al-aliyyu maɗaukaki kuma al-kabir mai girma. Wannan ayar tana da wuyar fa'inta da mutum idan ba mun karanta hadisin da ya zo ƙasa ba, wannan malam zai karanta mana fi sahihi an Abi Hurairah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. في الصحيح عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا قضى الله عمرا في السماء ضربت الملائكة بأجنحتها خدعانا لقوله، كأنه سلسلة على صفوان ينفذهم ذلك، حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم؟ قالوا الحق وهو العلي الكبير.
Malace fi sahihi, ya tabbata a cikin littafin al-Imam al-Bukhari, kamar da muka yi ishara a farko cewa da kaga as-sahih ana nihin littafin al-Imam al-Bukhari, daga hadisin daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: idza qada Allahu al-amra, idan Allah subhanahu wataala qadanan abi ma'ana takallama, idan Ubangiji yayi magana yana son ya zartar da wani al'amari, fi samai, a cikin sama, darabatil mala'ikatu bi ajnihatiha, sai mala'iku su buga furafukansu. Wannan yana tabbatar cewa mala'iku na da furafukai, wanda ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mala'ika Jibril lokacin da suka je ya je amsa sallah, ya ce ya buɗe furafukansa, yana da furfuke guda 600 wanda shi kadai mala'ika Jibril yake banta da shi. To shi malci darabatul mala'ikatu bi ajnihatiha, sai mala'iku su bubuga furafukansu, khuda'ana, suna masu kankantar da kai, suna masu tsorata, sun tsorata ta hanyar kankantar da kai ga Allah subhanahu wataala. Me ya sanya su tsorata kuma da kankantar da kai? Bi qawlihi, saboda fadar Allah, ka annahu silsilatun ala safwanin yanfuduhum dhalik, ka ce dai yadda suka shiga cikin yanayi, ka ce kamar sarƙa ce aka buga saman, wato saman kurman dutse, ka ce sarƙa ce aka buga saman kurman dutse, dutsen da yake da girma, sai a zo a buga sarƙa a ciki ko a ja sarƙa a ciki. To irin wannan kukin da take yi, to irin haka mala'iku suke shiga cikin wannan yanayin, yanfuduhum zalika, wannan abun yake kama su. To hatta idza fuddi'a an qulubihim, har sai lokacin da Allah subhanahu wataala ya tafiyar da tsoro a zukatansu, Allah ya tafiyar da tsoro a zukatansu, qalu, sai su mala'iku su ce wa junansu, madha qala rabbukum, mi ubangijinku ya faɗa? Mun fahimta, za su tambaye mala'iku ƴan uwansu, wanda kamar da hadisi na gaba zai zo, za a tambaye mala'ika Jibril ne, mi yau Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa? Qala, sai su qalu alhaq, sai ce ai abin da ya saba faɗa shi ya faɗa, zance na gaskiya. Wa huwa al-aliyyul kabir, shi Allah shine al-ali wanda yake maɗaukaki, wanda ya ɗaukaka, kuma al-kabiru mai girma. Malaka fa yasma'uha mustariqus sam'i, to wannan abun da mala'ika yake faɗawa sauran mala'iku a cikin sararin samaniya, abin da Allah ya zartar lokacin da yake musu, yake ba su labarin abin da Allah ya faɗa masa, tunda Allah yana baiwa mala'ika Jibril ne sako, shi kuma sai ya faɗa wa sauran mala'iku. To a wannan lokacin, to masu sabutar, masu satar ji sai su sata wannan kalmar. Wa mustariqus sam'i hakaza ba'duhu fawqa ba'din, sashe su yana hawa sashe har su zo zuwa sama, suna sauraron zancen da mala'ika yake wa sauran mala'iku na abin da Allah ya zartar cewa gobe wani zai zan gwamna, gobe fa wani zai samu riba ta kaza, gobe wani zai mutu, gobe za a yi kaza. To wannan abin in suka ji, to su aljannu suna tattakawa a sama dan su jiyo wannan labarin. To idan suka jiyo sai su fara wasafahu Sufyan bi kaffihi faharrafaha wa baddada baina asabihi. Sufyan da yake ba da labari sai ke cewa sai ya abin nan harraqaha wa baddada baina asabihi, ya dora, ya shigar da hannayensa kai dora su kamar suna takawa ne saman wasu saman wasu, nan tashbika kenan, ka shigar da saman wasu wasu, to baddada sai ya dora wani saman wani, haka haka yayi haka, ya game hannayensa haka, su kowanne na fuskantar wani, haka suke takawa, wannan ya taka saman wannan, wannan ya taka saman wannan, har su je ga sama inda suke sauraron zancen Allah subhanahu wataala. Fayasma'ul kalimata, sai su ji wani abu cikin abin da mala'ika yake faɗa musu, kalma ɗaya, fayulqiha ila man tahtahu, wanda ke can sama in ya jiyo sai ya faɗa mu wanda ke ƙasa gare sa, wanda ke ƙasa gare sa shi ma sai ya faɗa mu wanda ke ƙasa gare sa, haka suke ta ba da labarin har a zo da wanda yake na ƙarshe. Ina fatar mun fahimta. Thumma yulqiha al-akharu ila man tahtahu hatta yulqiha ala lisan as-sahir aw al-kahin. Haka zancen zai ta zowa, wannan ya faɗa ma wannan, har wanda ya jiyo ta Ya kawo zancen ga wanda yake as-sahir, wanda yake mai sihiri ko kuma boka. Farubbama adrakahu shihabu qabla an yulqiha. Wani lokaci gabanin ya kai saƙon ga bokan, to sai tauraro ya zo ya iske sa wanda yake kona su. Yadda za mu zo mu gani, akwai babi na musamman cewa ga manufar da yasa Allah ya halici tauraru. To daga cikin wannan manufar shine akwai kona aljannu masu tafiya saboda su jiyo wahayin Allah subhanahu wataala. To wasu daga cikin aljannu wanda ya ɗauko wannan saƙon zai kama boka, to kaki wala Allah kafin ya zo sai Allah ya wulgo masa da tauraron da zai kona da shi, saƙon ba zai isa ba. Wa rubbama alqaha qabla an yulqiyaha, wa rubbama alqaha qabla an yudrikahu. Wani lokaci kuma gabanin ya riske sa, kafin wani lokaci kafin ya gaya masa ko kuma bayan ya gaya masa. Fayakdhibu ma'aha mi'ata kadhiba. To idan shi aljanin ya zo wajen boka ko dan sihiri zai bashi labarin abin da ya ji daga sama, to sai yayi ƙarya a ciki, sai ya ƙara waton ƙarya 100 tare da wannan abin da ya jo kalma ɗaya. Abin da ya jo guda ne, amma sai ya haɗa ta da ƙarya guda 100. Fa yuqalu, sai a ce: alaysa qad qala lana yawma kaza wa kaza? Shine masu amfani da bokaye, masu zuwa wajen boka su ce ai aikin wani kamar yankan yuka ne, ko da na zo ma ya faɗi abin da ke tafi da ni, ya bani labari. Shi kuma aljani ne zai ga masa wannan abun, ko kuma abun da zai faru da mutum, sai zuwa ga ma boka, sai ya ga ma wanda wannan abu, sai ce ai sai da kwane ya ce min kaza. Ina fatan mun fahimta. Sai ce ai an ce muna kaza da kaza. Fa yusaddiqu bi tilka kalima, sai ya gaskata wannan kalmar allati sumi'at min as-sama, wanda shi daga sama. To haka al'amarin Allah subhanahu wataala yake, wanda su aljanu wasu daga ciki suna ji ba shakka, kamar da Allah ya bayyana cikin suratul jinni, wanda ba sai mun kwararo ayoyin ba, cewa dai suna tafiya su jiyo labarin abin da Allah ya hukunta ya zartar, abin da Allah ya kaddara, kuma sai su zo su ga wa aljanu. Amma cikin wannan abun kusan kai magana 100 gaba ɗaya duk ƙarya ce, duk ƙarya ce. Wannan hadisin al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi. Wa an Nawas bin Sam'an radiyallahu anhu qala: qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: idza arada Allah ta'ala an yuhiya bil amri. Yace idan Allah ya nufi, yayi niyyar, nan arada bi ma'ana ay qasada, nawa, idan Allah yayi nufin watan yayi ya sabkar da wahayinsa ko ya zartar da wahayi, takallama bil wahayi, sai Allah yayi magana ta hanyar yin wahayi. To akhadhat as-samawati minhu rajfa. Wannan maganar da za a yi ta shi mala'ika Jibril ya zo ya karbo sako, to wannan sai ya sanya gaba ɗaya sama sai ta rikice da rajfa, da tsoro da girgiza, sai su tsorata. Aw qala ra'da, ko ya ce tsawa, ya ce ko tsawa, kamar tsawa ake musu, kowa ya nemi guri ya tsaya. Kuma wala Allah ma suna yin suma, suna suma saboda girman wahayi, magana ta Allah subhanahu wataala. Yace aw ra'datun shadid khawfa min Allah ta'ala, ba dan kome ba sai dan jin tsoron Allah subhanahu wataala. Fa idza sami'a dhalika ahli samawati, idan ɗan mala'ikun da ke cikin sama suka ji wannan al'amarin da cewa fa Allah subhanahu wataala ya zai ba da umarni, zai yi wani hukunci, to su'iqu, sai su gaba ɗaya su some, wa kharru lillahi sujjada, kuma gaba ɗan su wa Allah subhanahu wataala sujuda. Fa yakunu awwalu man yarfa'u ra'sahu Jibril, sai zamanto bayan sun kwanta sun sheme, wanda zai fara daga kansa shine mala'ika Jibril. Fa yukallimuhu Allah min wahyihi bima arada, sai Allah yayi magana da shi, ya gaya masa abin da yake so na wahayi, abin da Allah ya ga dama. Thumma yamurru Jibrilu ala al mala'ika, sannan mala'ika Jibril ya wuce ya shudi akan mala'iku. Kullama marra bi sama'in sa'alaha mala'ikatuha, duk lokacin da ya wuce a wata sama, duk lokacin da ya zo ya wuce wata sama, to sai mala'ikun wannan samar su tambaye sa: maza qala rabbuna ya Jibril? Mala'ika Jibril, miye ubangijinmu ya faɗa? Mi Allah subhanahu wataala ya faɗa? Fa yaqulu Jibril, sai Jibril ya ce: qala al-haq, ya faɗi zance wanda yake na gaskiya.
Wa huwa al-aliyyul kabir, shi Allah shine al-ali maɗaukaki mai girma, al-kabir kuma wanda yake babba mai girma, maɗaukaki kuma mai girma. Fa yaquluna, sai su ce gaba ɗayan su, kulluhum dukkanin su, mithla ma qala Jibrilu, kwatankwacin abin da Jibril ya faɗa. Mi Jibril ya faɗa? Qala al-haq wa huwa al-aliyyul kabir. Sai duka mala'iku su ma su maimaita wannan jumlar, qala al-haq wa huwa al-aliyyul kabir. Fayantahi Jibril bil wahyi ila haythu amarahu Allah. Sai mala'ika Jibril ya zo da wahayin zuwa inda Allah subhanahu wataala ya umarci sa da ya kai wannan abun. Malaka fihi masail, a cikin wannan babin akwai wasu masail, mas'aloli. Na farin al'ula tafsirul aya, mun fassara wannan ayar hatta idza fuzzi'a an qulubihim, kaga cewa mala'iku ma na tsorata game da al'amarin Allah subhanahu wataala. Ba dan kusa sun fi kowa sanin Allah, sun fi kowa sanin Allah subhanahu wataala, suna tsorata har aka kai ana cire musu tsoron da firgicin a cikin zukatansu. Athaniya, abu nabi, ma fiha min al-hujjati ala ibtal ash-shirk. Daga cikin wannan ayar akwai hujja, dalili dake nuna bata zance yake bata shirka, kasancewar akwai wanda suka riki mala'iku abukanan abin nan, abin bauta, ababuwan bauta a duniya. Akwai wanda suke bautawa mala'iku. Idan an tashi kiyama sai Allah ya tambaye mala'iku su ce bal kanu ya'buduna aljin, suna bautawa aljannu ne, babu suka bauta ma ba. To wannan ayar tana tabbatar cewa su kansu mala'iku fa halitta ce ta Allah, bayu ne na Allah, kuma masu kaskantar da kai wa Allah subhanahu wataala. Sannan khususan man ta'allaqa ala salihin, musamman ma da wanda ya riko da magabata. Wa hiya al-ayatu allati qila innaha taqta uruq ash-shajarati, shajarati ash-shirk min al-qalb. Aka ce wannan fa ayar na daga cikin kamar ita ce jijiya, kace aka ce uruq jijiya, kace rasin sanyu ne da yake tsinke waton bishiya ta shirka. Duk wanda zai riki wani abu, duk zaman mutum mutunan kirki, to bai ga mala'ika ba. Haka ne, in kai da annabawa su ne suna gaba da mala'iku, amma duk kirkin ka da ibadar ka ba kai mala'iku ba. Ba wani abu da suke yi fa dare da rana, bauta ce ta Allah subhanahu wataala. Ni da kai kullum bauta muke yi, dole kana buƙatar ka je kasuwa, ka je ina ne, ka je ina ne, ka je ina ne. Amma mala'ika baya tahiya wajen hira, mala'ika baya aure, mala'ika bai kasuwanci. Iya abin da Allah ya halice sa dan shi shine dan ya bauta wa Allah. Kaga ashe suna cikin mutane nagartattu, halitta nagartattu, mutanen kirki, a halitta ce ta kirki wanda gaba ɗaya ba mai sabon Allah subhanahu wataala, ba mai sabon Allah a cikin su. الثالثة تفسير قوله قالوا الحق. Fassara wannan aya cewa abin da ya faɗa shine zance na gaskiya. Idan mai Allah baya faɗar abin da ba na gaskiya ba. Wa man asdaqu min Allah qila ko haditha. Duk duniya wa yake Allah iya zance? Babu, ba wanda yake Allah gaskiyar zance. Shi Allah ya magana to da gaskiya ne. Allah subhanahu wataala ba wasa cikin al'amarinsa. Shi sai ya ce ma khalaqna as-samawati wal arda ma bainahuma la'ibin, ba mu halci sama da ƙasa ba dan wasa, saboda shi al'amarin Allah gaba ɗaya ba wasa. Wanda wannan ya sai manzon Allah yake cewa Ubangi subhanahu wataala yayi alƙawarin aljanna duk wanda ya bar wasa ko ya bar almazah, ko da da gaske yake, ko da ba ƙarya ba abin nan ba wasa bace. In zaka bar irin raha dai abin da za a zo a ta ban dariya, to in dai zaka bar magana da ba haka ba, so Allah zai baka aljanna. Arabi'a, na uku, na huɗu, sababu su'alihim an zalika, dalilin tambayar su. Me dalilin tambayar mala'iku? Saboda sun san da cewa akwai wani al'amari da zai faru. To wannan shi yasa su ma za su yi tambaya su ma za qala rabbuna, me ubangijin mu ya faɗa. Al-khamisa, abu na biyar, anna Jibril yujibuhum, malaika Jibril zai ba su amsa ba'da zalika bi qawlihi qala kaza wa kaza. Zai ce ai ga abin da Allah ya ce, Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza, gobe za a rantsar da wani, gobe wani zai yi kaza, gobe wani zai yi kaza, wani ma gobe zai zama ango, duka sai su ga, sai ya ga musu. As-sadisa, abu na shidda, zikru anna man aw anna awwala man yarfa'u ra'sahu Jibril. Wannan hadisi, wannan babin ya karanta da mu cewa idan Allah subhanahu wataala zai yi wahayi bayan mala'iku sun firgita sun tsorata, to wanda zai fara dago kansa shine mala'ika Jibril, saboda shine shugaban mala'iku alaihi salam. Annahu yaqul li ahli samawati kullihim li'annahum yas'aluna.
Shi fa zai wa dukkanin wani mala'ika da ke sama zai masa magana saboda suna tambayar sa. Annal ghashiya ya ummu ahli samawati kulluhum, wannan suman firgicin da ake yi duka yana shafar dukkanin wani mala'ika. Duk wata halitta take sama tana firgita saboda wahayin da Allah subhanahu wataala zai saukar. Shi sa Allah yake cewa law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Jin tsoron Allah ke sa mala'iku su shomi. To Allah ce da mun saukar da Qur'anin akan dutse to da shi ma narkewa zashi, amma dai sai aka saka mutane gashi nan kuma ba ma tasirantuwa, mafiya yawan ba sa tasirantuwa da alqur'ani. Astasiya abu na tara, irtijafu samawati li kalamillah, shine firgitar sama da girgizar ta ga saboda zancen Allah subhanahu wataala. Ko kace irtijafu shi ya dokar magana ta tsoro, tsoratar sama gaba ɗaya saboda zancen Allah subhanahu wataala. Anna Jibrila huwa alladhi yantahi bil wahyi ila haythu amarahu Allah. Malaika Jibril shine wanda yake tafiya da wahayi zuwa inda Allah ya umarce sa, inda Allah ya nufa. Zikiru istiraq ash-shayatin. A wannan babu mun fahimci cewa aljannu suna satar sauti na mala'iku a sararin samaniya. Sifatu rukubi ba'dihim ba'da, yadda su aljannu suke hawa wani kaman saman wani. Sannan kuma irsalu shuhub, yadda Allah yake jeho tauraro dan ta narka ta ƙone aljannu. Annahu taratu yudriku shihab qabla an yulqiha. Wani lokaci shi aljanin da ya je aka bashi zancen abun da aka yo daga sama, to gabanin ya kai mabokansa ko mai gidansa wannan labarin, to sai tauraron ya iske sa ya kona sa. Wa tarata yulqiha fi udhni walihi min al-insi qabla an yudrikahu. Wani lokaci kuma abin da yaji zai fada ma majibincin lamarsa cikin mutane, sai ce ga abin da Allah ya zartar cewa fa wasu wane dai za su yi kaza, sai kuma daga baya a narkar da shi a kona sa. Al-khamisata ashara kaunul kahin yasduqu ba'd al-ahyan. Abu na 15, wani lokaci bokaye ana gaskata su saboda abin da suke fada, indai masu aiki da aljanu ne, to cikin abin da suke fada sai dai zancen ƙarya ta fi yawa, cikin 100 ne na gaske, sauran duk ƙarya ce. Kaunuhu yakdhibu ma'aha mi'ata kadhiba, in ya jiyo gaskiya abin da Allah ya faɗa ɗaya, to zai silka ta, zai hada ta da kusan ƙarya 100. Kaga shi aljanu maƙaryata ne, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗa ma mala'ika, yake faɗa ma wannan, yake faɗa ma Abu Hurairah ko lokacin da aka shiga gadin Baitul Mal, annahu lam yusaddaq kadhibuhu illa bi tilka al-kalimati allati sumi'at min as-sama. Ba komai muke sanya a gaskata wani zance nasa sai da dalilin waccan kalmar da yake jiyowa daga sama. Qabulun nufus lil batil, rayuwa tana karɓar abin da ba daidai ba, abin da yake banna. Kaifa yata'allaquna bi wahidatin wala ya'tabiruna bi mi'ah, ta yaya za su yata'allaquna surataya da ɗaya, ya zaka iya tantance abin da yake gaskiya cikin abu guda ɗaya? Sai kaga sai ka wahala ko ya mutum zai iya damfaruwa da guda ɗaya, wala ya'tabiruna bi mi'a, ba a lura da ƙaryar guda ɗaya. Su abin da suke buƙata wannan gaskiyar guda ɗaya, kuma ga ƙarya guda ɗari tare da ita, to wace ce gaskiyar ba sani ba. Kaunuhum yulqi ba'duhum ila ba'd tilka kalima, cewa su fa aljannu suna jefa wannan kalmar abin da suka jiyo daga sama, suna ga ya masashin su har ta zo na ƙasa, wa yahfazunaha, sannan kuma suna kiyaye ta, wa yastadilluna biha, kuma suna kan hujja da ita. Ce ai ni ne na yi kaza, tuna ai cikin aljannun ma tawaga ce, ba ka suka ba kunna tara'iqa qidada, su ma kansu tawaga tawaga ce, akwai mutanen kirki, wa anna minna salihuna wa minna duna zalika. To da mu as-salihuna ba sa wannan aikin, duna zalika ne yake wannan abun. Allah ya kare mu da wancan duna zalika.
Amin.
Al-20 abana 20, mas'ala ta 20, ithbatu sifati khilafan lil ash'ariyya al-mu'attila afwan. Wannan hadisin yana tabbatar da sifofi wa Allah subhanahu wataala, cewa sifa ta magana, wanda sabanin su al-ash'ariyya suna ganin kawai magana ta Allah subhanahu wataala kawai wani abin nan ce, kamar ba yadda ba magana bace haka kawai, abu ne wanda yake halitta ce ita ma, suna ganin halitta ce, ba irin yadda magana bace haka, halitta ce.
Wanda wannan abun kuskure ne kuma mu'attila, wannan aqidar lalatacciyar aqida ce. Al-hadiyatu ashara, al-hadiyatu wal 20, at-tasrih bi anna tilka ar-rajfata wal ghashya khawf min Allah ta'ala. Wannan hadisin yana fayyace mana cewa abin da mala'iku suke shiga na cikin na tsorata da kuma su wanda suke yi duka abu ne saboda jin tsoron Allah, saboda jin tsoron Allah subhanahu wataala. Ya shi yasa manzo ke cewa da kun san abun da na sani to da kun yi kuka da yawa, kun yi dariya takaitacciya. Annahum yakhruna lillahi sujada, cewa mala'iku suna faɗuwa suna sujudawa wa Allah subhanahu wataala. Ina fatan mun fahimta. Sai babu na kuma ce babu shafa'a.
باب الشفاعة وقول الله تعالى: وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع. وقوله: قل لله الشفاعة جميعا. وقوله: من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. وقوله: وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى.
Mala ya ce babu shafa'a. Wannan babin zai yi mana bayani ne akan abin da shafi ceto. Yaga ce ash-shafa'atu, malaman aqida suna fassara ta cewa at-tawassut lil ghayr fi jalb an-naf'i wa daf'i ad-dar. Shine ka shiga tsakiya, ka shiga tsakanin mutum guda biyu ta hanyar samun mutum amfani mutum kuɗi masa wani sharri. Wanda shafa'a gun malamai akwai shafa'a a duniya kuma akwai shafa'a alkiyama. Shafa'a duniya ba za a yi magana akan ta ba, wannan ya halitta a dinga taimakakeniya, ka dinga ceto da agaji. Amma gobe alkiyama to ba kowa ba ne zai yi ceto kamar da za mu gani. Allah yake cewa wa anzir bihi alladhina yakhafuna ay yuhsharu ila rabbihim laysa lahum min dunihi waliyyun wala shafi. Ubangi ce wa anzir bihi, kai gargaɗi da wannan alqur'ani, kawa mutane gargaɗi da wannan alqur'ani. Suwa za a yi wa? Alladhina yakhafuna ay yuhsharu ila rabbihim, wayin suke jin tsoron za a tayar da su zuwa ga ubangijinsu. Laysa lahum min dunihi wali, ba sa da koma bayan Allah wanda yake majibincin lamarin su, ba wani mai jibintar lamarin bayan Allah bancin Allah subhanahu wataala. Wala shafi, kuma babu wanda zai cece su. Jama'a mun fahimta, dan annabi Adam bai da wanda yake majibincin lamarinsa. Su masu imani dama ai Allah shine waliyinsu. Masu imani Ubangiji subhanahu wataala shine waliyinsu. Kuskure ne ka riki wani wali wanda ba Allah subhanahu wataala ba. To Allah ya ce kawa waɗanda suke jin tsoron za a tayar da su a ranar tashin kiyama, kai musu gargaɗi cewa fa ba su da wani wanda zai jibinci lamarin su a gobe kiyama. Duk alaka ka da mutum, duk sanda ake maka a duniya, to ba zai sanya ba in an je kiyama mutum ya tara gaba wajen Allah subhanahu wataala. Sannan kuma ba su da mai ceto. Wa qawlihi, da kuma fadar Allah da Allah ke cewa qul lillahi shafa'atu jami'a, kace ceto na Allah ne baki ɗaya kaf, ceto na Allah ne, saboda shi Allah shi ke ba da damar a ceta. Kuma kafin Allah ya ce a ceci mutum, to dole sai an cika sharadi. Akwai shi wanda za a ceta, kuma akwai wanda zai ceton. Wanda zai ceton sai Allah ya bashi dama, wanda za a ceta kuma sai Allah ya yarda shi. Ba wanda zai ceto gaban Allah a ina alkiyama face sai da izinin Allah subhanahu wataala, duk girman mutum. Sannan kuma babu wanda za a ceta sai wanda kuma Allah ya yarda da shi. Ina fatar mun fahimta. Sharadin a cece ka shine Allah ya yarda ka, sharadin ka ya ceto shine Allah ya baka dama. Shine Allah ya ce qul lillahi shafa'atu jami'a, kace sha'anin ceto gaba ɗaya hannu ina hannu wajen Allah subhanahu wataala. Wa qawli, da kuma fadar Allah da Allah yake cewa
Man zallazi
man zallazi yashfa'u indahu illa bi idnihi. Allah ya ce man zallazi, wai wane ne wanda yashfa'u indahu, wanda zai yi ceto a wajen Allah subhanahu wataala, illa bi idni, wanda ba tare da izinin Allah ba. Waye isa a duniya ya zo gaban Allah ya ceto ba da izinin Allah ba? Babu shi. Ba wanda zai ceto sai da izinin Allah subhanahu wataala. Wa qawli, da kuma fadar Allah da yake cewa wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'a. Allah ta ai wa kam Kamar huna tana nihin ai kathir diyawa daga cikin mala'iku a cikin sararin samaniya, cetonsa baya amfani illa min ba'di ay ya'zana Allah, sai bayan Ubangiji yayi izini. Hatta su kansu mala'iku ba za su yi ceto ba sai Allah subhanahu wataala ya musu izini. Ba wanda zai zo gaban Allah ya kace ceto shine mutun ya cancanci a kai shi wuta, amma kuma sai a nemi alfarma wala Allah, amma kuma da sharadin ya zama to Allah ya yarda wanda za a ceta, sannan kuma a kai shi aljanna. Allah ya ce liman yasha wa yarda, liman yasha wa yarda, da wanda Allah ya ga dama, wanda Allah ya ga dama ne za a ceta, ko wanda kuma Allah ya yarda da shi. Wa qawli, da kuma fadar Allah subhanahu wataala, qul ud'u alladhina za'amtum min dunihi, kace da su abin nan, ud'u alladhina, ku kira duk wanda kuke tsammani kuma bayan Allah subhanahu wataala, wanda kuke bauta ma kuma bayan Allah subhanahu wataala. Idan aka je kiyama, Allah ce zai ce da kafirai, ku kira duk wanda kuka bauta ma, kuka riƙa a matsayin ababen bauta a nan duniya. Sai Allah ce la yamlikuna mithqala dharra, ba wanda yake riƙe yake da mallaki mithqala dharra, ƙwayar zarra ba za su ba su da iko akan ta, fis samawati wala fil ard, a sama balantana ƙasa, ƙasa balantana sama, ba wanda yake iya wato yin wani abu cikin su. Duk wanda ake bauta ma wanda ba Allah ba, to kawai ciyawa ce, ba abin da yake iya yi. Shi Allah shine wanda ke zartar da al'amarin sa baki ɗaya. Qala Abu al-Abbas, Abu al-Abbas yake cewa nafa Allahu amma siwahu kullama yata'allaqu bihi al-mushrikun. Allah ya kore duk wani abu wanda ba shi ba game da abin da ake riƙa na mushrikai, wanda mushrikai suka rataye da shi, suka riƙa abin da mushrikai suka riƙa suna bauta ma a duniya, to Allah ya kore cewa fa bautar ba ta da wani amfani, dan ba za su iya ceton su ba. Fa nafa an yakuna li ghairihi mulk, sai Allah ya kore cewa mulki ya tabbata da wani sa, ba wani wanda yake da mulki na iya wanda zai cewa zai sa ayi ko kuma a bari, au qismu min, ko kuma wani ɓangare, qismi ma na juz, ko wani ɓangare daga mulkin, au yakuna auna lillahi, ko ya zama to wanda yake taimakon Allah. Duk duniya ba wanda ke ba Allah gudunmuwa duk duniya, dan dai ya jaye a ce Allah ya samu matsala, amma duk duniya, duk wata ƙasa a duniya akwai ƙasar da in ta jaye daga cikin harkokin ta ta samu matsala, haka ne. Amma Allah subhanahu wataala ba wanda dan ya jaye, ba wanda yake ba Allah wata gudunmuwa, ba abin da ka isa kai kanka samuwa halitta ce ta Allah subhanahu wataala. Mala ce walam yabqa illa ash-shafa'atu, zaka ba abin da ya saura sai ceto. Fa bayyana annaha la tanfa'u. To tunda mutun nan bai da mulki, ba wanda yayi ka, ba wanda ya sama, wanda ya kasa, kuma ba wanda ke da numfashin kake a hannunsa, kuma ba wanda ya taimaka ma Allah wajen halittarka, to babu abun da ya saura kenan ko sai ceto. Sai Allah ya bayyana cewa annaha la tanfa'u illa liman adina lahu ar-rabb. Ita wannan ceton ba zai yi ba sai da wanda Allah subhanahu wataala ya ma izini, kama kala, kamar da Allah yake cewa wala yashfa'una illa liman irtada. Ubangiji subhanahu wataala ya ce ba za su yi ceto ba su masu ceto. Da ba masu ceto ai Allah ya bayani su, kuma manzo Allah ya yi bayani. Daga cikin mala'iku za su yi ceto. Mala'iku da farin annabawan Allah, kowane annabi Allah zai bashi damar ya ceci al'ummarsa. Kowane annabi za a bashi damar ya ceci cikin al'ummarsa. Kuma mala'iku ma za su yi ceto, sannan kuma alqur'ani zai yi ceto. Suratu Baqara da Ali Imran za su yi ceto. Azumi zai yi ceto. Sannan kuma me yake da suna, alarammomi ma za su yi ceto. Malam, ai zama arama ba ƙaramin al'amari ba ne. Alarammomi ma za su yi ceto, su ne malamai ko? Ai ba malamin da wuce a masanin alqur'ani. To su ma Allah zai ba su damar su ba, amma ba kowane fa arama ke ceto ba kai. Ba kowane arama ne ke ceto. Sai ka akwai shuruɗin da sai ka cika, ka zaman to taqiyi mai jin tsoron Allah ga ikhlasi, a lokacin Allah ke kai kuma aiki na kirkin, sai Allah ya baka damar kai ceto. Allah ya datar da mu. Kuma akwai shuhada, shahidai ma za su yi ceto. Allah ya datar da mu.
To Allah yake cewa wala yashfa'u, da su masu ceto ba za su ceto ba, illa liman irtada, sai da wanda Allah ya yarda ya aminta a ceta, ba kowa ba ne ake cetawa. Malike cewa fa hadhihi ash-shafa'atu allati yadhunnuha al-mushrikuna, wannan ceton da mushrike suke tsammanin cewa inna ma na'buduhum liyuqarribuna ila Allah zulfa, muna bota musu dan mu samu kusanci, dan su iya mana wani abu gaban Allah subhanahu wataala. Iya munfiya, wannan korarriya ce yawmul qiyama. Duk wani gunki da aka bauta ba, ko wani malamin da bai ji tsoron Allah ba aka bauta masa, to idan aka je kiyama ba zai iya ceto ba. Duk girman rawanin sa ko duk tarin littafansa, duk tarin ɗalibansa, ba zai iya ceto ba. Allah ba zai ba sa damar yayi ceto ba. Wannan ceto an kore ta, kama nafaha alquran, kamar da Qur'ani yayi ya kore ta. Wa akhbara annabi sallallahu alaihi wasallam annahu sayati, manzon Allah ya ba da labarin cewa zai zo a yaushe? A ranar tashin alkiyama. Fayasjudu li rabbih, sai annabin Allah yayi sujuda wa ubangijinsa. Bayan mutane sun zo wajen Annabi Adam, an zo wajen Annabi Ibrahim, an zo wajen Annabi Nuhu, an zo wajen Annabi Musa, an zo wajen Annabi Isa, ce ku je wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aiki ga bai kare kake nan ko? Idan aka zo gun annabin Allah, sai manzon Allah ya ce ana laha, ana laha, ni na cancanta da na yi ceto, ni na cancanta da na yi ceto. Sai annabin Allah ya zo wajen Allah subhanahu wataala, Allah yana saman kujerarsa al'akan al'arshinsa, sai wa Allah sujuda. Sai Allah subhanahu wataala ya ce manzon Allah irfa ra'saka, daga kanka. Yace zan yabi Allah da sunayen da duk duniya ba wanda ya taba yaban Allah da su. Sai Allah ya ce manzon Allah irfa ra'saka, daga kanka, wa qul yusma, ka fada duk abin da kake fada ana ji. Wasal tu'ta, tambaye duk abin da kake so za a baka. Washfa'tu shaffa, nemi ceton duk wanda kake so za a baka ceton sa.
Allahu akbar.
Bancin manzon Allah ba mai wannan garacin ba. Duk wanda ka riƙe in ba shi ba ne aikin banza ne. Duk wanda ka riƙe in dai ba shi ba ne wallahi aikin banza ne. Nake annabin Allah ka wuce kawai. Shi kuma miye riƙon manzon Allah? Koyi da abin da ya karantar, rayuwa irin tasa. Allah ya datar da mu.
Amin.
Malai yake cewa wa qala Abu Hurairah radiyallahu anhu, Abu Hurairah yake cewa lahu, yake cewa sallam, man as'adun nas bi shafa'atik. Abu Hurairah ce manzon Allah sallallahu, ya annabin Allah, suwa suka fi kowa jin daɗin cetonka? Suwa ya as'ad sifa ce ala wadni af'al, suwa suka fi kowa jin, aka ce sa'id wanda yake mai jin daɗi, suwa suka fi kowa jin daɗi more cetonka ya kai annabin Allah? Sai manzon Allah yake cewa man qala la ilaha illallah, wanda suka fi kowa jin daɗin cetona, suka fi more cetona, ko wanda zan ceta da yawa, su da suka fice la ilaha illallah khalisan min qalbihi, ya faɗa ne da ikhlasi a zuciyarsa, da gaske ba da wasa ba. To wannan kalmar mutane da dama fa yanzu da wasa muke faɗar ta, saboda in aka ce da gasken tana buƙatar karatu, kuma karatun shine karatun aqida, dole sai ka san ma'anarta. Allah ya datar da mu. Wa haqiqa fatilka shafa'atu li ahli al-ikhlas bi idnillah. Daga ceton da manzon Allah zashi, duk wanda bai zama to mukhlisi ba, ne mukhlisi mai yin abu dan Allah, wanda duk abin da zashi na ibada yana neman yardar Allah ne a ciki, ba dan ya birge wani ba ko dan ya bata ma wani da rai, ba uwa ne da wani ko wani, a'a, abin da yake yi na ibada dan Allah yake yi. To wannan su ne wanda annabin Allah zai ceta. Ya Allah ka sanya da mu ciki, Allah ka arzita mu da ceto annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wala takunu liman ashraka billahi, daka duk wanda ya hada Allah da wani, to wannan ceton ba zai same shi ba, ba zai same ta ba. Duk wanda ya hada Allah da wani ba zai samu wannan ceton ba. Wa haqiqatuhu, yadda gaskiyan al'amarin yake, anna Allah subhanahu wataala, Allah madauki sarki, huwa alladhi yatafaddalu ala ahli al-ikhlas fayaghfiru lahum biwasitati du'a'i man adina lahu an yashfa yukrima. Bai shine wanda ya tafaddal, yake ɗaukaka, yake girmama ma'abuta ikhlasi, ma'abuta tauhid. Aka ahlul ikhlas ana nihin ahlut tauhid, ma'abuta tauhid. To Allah shine wanda zai girmama su ta hanyar gafarta musu, ta hanyar addu'ar wanda zai man azina lahu, wanda shi Allah ya ma izini an yashfa'a dan ya cece su, li yukrimahu, dan Allah ya girmama sa, wa yanala al-maqam al-mahmud, shi kuma Allah sai ya samu Al-maqam wanda wani huri ne wanda al-mahmud, abun godiya. Annabin Allah zai samu wani huri wanda yake abun yabo, abun godiya a ranar tashin kiyama, wanda wannan wurin annabin Allah ya karanta da mu cewa duk wanda ya ji an kira sallah ya roƙa wa manzon Allah alwasila wal fadila da kuma ba'athu maqam mahmuda, to Allah subhanahu wataala zai sa ya ci ta ina alkiyama. Kai ma ka shigo ciki mai yin addu'a bayan kiran sallah. Malace fa shafa'atu allati nafaha alquran, daka ce tunda alqur'ani ya kore ce ba a yi shi kwata kwata, kama kana fiha shirkun, ai ma kana fiha shirk, duk abin da ibadar da akwai shirka a cikin ta, to me wannan ibadar ba za a cece shi ba. In ka hada Allah da wani to ba za a cece ka ba a ina alkiyama. Wali hadha athbatat ash-shafa'ata bi idnihi fi mawadi, saboda haka ne Allah ya tabbatar da cewa ceton fa baya yiwuwa sai da izinin Allah. Ba wanda zai ceto sai da izinin Allah subhanahu wataala. Shi kai ne annabin Allah sai Allah ya bashi dama ko. Wa qad bayyana an-nabi sallallahu alaihi wasallam annaha la takunu illa li ahli at-tauhid wal ikhlas. Daka manzon Allah ya bayyana cewa cetonsa fa wanda za su samu cetonsa su ne ma'abuta tauhidi, masu kadaita Allah, masu ibada tsantsar ibada dan Allah, da kuma kadaita Allah cikin duk abin da suke yi, abin da suke suna ne khalisan liwajhillahi, dan neman yardan Allah, ba dan yaban mai yabo ba. Intaha kalamuhu. Dan ta al-Imam Abu Abbas ya yi da waye Abu Abbas wannan? Na'am, waye Abu Abbas? Allah ya dace da mu. Wannan zance Ibn Taymiyyah ne malai ya kawo zancen sa. Ibn Taymiyyah ne malai ya kawo zancen sa. Malai ce fihi masail, akwai mas'aloli a nan. Al'ula ta farin tafsirul aya, tafsirul ayat, an fassara wa'annan ayoyi tun daga suratul an'am, suratul zumar, baqara, najmi, saba'i da sauran suratul anbiya, musamman anasu. Abu na biyu sannan kuma sifatu shafa'atil manfiya, yanzu kowa ya san ceton da aka kora, aka kore wanda babu shi, alladhi la haqiqata lahu, la haqiqata wujud lah, wanda babu shi a ina alkiyama, shine wanda Allah bai yarda ba zai ceto ba. Sannan kuma duk wani wanda ka riƙe wanda ba annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ko kuma mutum gidan manto yana shirka kuma ya ce yana neman ceton annabi, to ƙarya yake yi. Sifatu shafa'atil muthbita, wace ceto ne aka tabbatar yanzu kowa ya gano shi. Sannan kuma zikiru shafa'atil kubra, an ambaci ceto mai girma, shine ceton da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo gaban Allah ya nemi Allah ya fara hisabi. Wa hiya al-maqam al-mahmud. To wannan wurin shine fa al-maqam al-mahmud, shine Allah ya ce manzon Allah wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Ba wanda zai zo wannan wurin ya roki Allah sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan wurin shine al-maqam al-mahmud, inda manzon Allah zai zo ya yabi Allah subhanahu wataala, yayi wa Allah sujuda. Allah ya ce ya annabin Allah daga kanka tambayi duk abin da kake nema, ceto kuma an baka ya annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana san manzon Allah. Sifatu ma yaf'aluhu sallallahu alaihi wasallam, sifar abin da manzon Allah zai yi, annahu yabda'u bishafa'a. Farkon abin da manzon Allah la yabda'u bishafa'a, kai tsaye ba zai zo ba ne ne Allah ya ce ya Allah ba ni ceton al'umma ta, a'a, bal yasjudu, in ya zo zai sujuda ne wa Allah, zai kaskantar da kansa da Allah subhanahu wataala, kasancewar shi bawa ne na Allah subhanahu wataala. Fa idza alina lahu shafa'a, in aka bashi dama sai ya ceto. Ba kowa ba ne za a ceta ba. Idan da kowa ne da ka ai da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son Abu Talib ko baya son sa, ya bashi gudunmawa ko bai bashi ba, amma ba za a bashi damar wannan ceton ba. Annabi Ibrahim za a bashi ceto ya ceci al'ummarsa. Annabi Ibrahim za a bashi ceto damar ya ceci al'ummarsa, amma babansa ba zai cece sa ba, kasancewar bai bi Allah ba, ya shirka. Daga kenan ba kowa ba ne za a samu. Annabi Nuhu za a bashi damar ya ceto ko ga matarsa ga ɗansa, ba zai samu ba, zai cece su ba su bi Allah subhanahu wataala ba. Daga kai ma dan babanka yana malam, to in baka bi Allah ba karatu shi daban, kuma duk aikin ka daban. Kai ma karatu shi bai maka amfani. Iyaka naka dai in ya tara maka littafai, in kai karatu ka gada, in baka gada su kuma su kura kana shahi su, kana shahiwa, shikenan kawai ko. Amma aka je kiyama dan babanka yayi karantar da al'umma yayi kaza, ba za ta yi ba, sai kai ka maka bai Allah subhanahu wataala.
As-sadisa, man as'adu an-nas biha, wasu ka fi kowa dacewa da ceton manzon Allah, annaha la takunu liman ashraka billah, cewa ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam bai samuwa da wanda suka yi shirka. Bayanu haqiqatiha, an yi mana bayani, zallar bayani abin da ake nihi da ceto kenan ko. Sai babi na 17, al ce babu qaulillahi ta'ala.
باب قول الله تعالى: إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. في الصحيح عن ابن مسيب عن أبيه قال: لما هدرت أبا طالب الوفاة جاءه رسول الله صلى الله عليه وسلم وعنده عبد الله بن أبي
بن أمية.
وعنده عبد الله بن أبي أمية وأبو جهل، فقال له: يا أمي، قل لا إله إلا الله كلمة أحاج لك بها عند الله. فقال له: أترغب عن ملة فقال له: أترغب عن ملة عبد المطلب؟
قال له.
فأعاد عليه النبي صلى الله عليه وسلم فأعاد، فكان آخر ما قال: هو على ملة عبد المطلب وأبي
وأبى أن يقول
وأبى أن يقول لا إله إلا الله.
Malace babu qaulillahi ta'ala. Wannan babin zai zo ya mana bayani akan zancen Allah subhanahu wataala akan hidaya ce, shari'a. Domin shari'a malai suka ce ta qasmi ila qismain: akwai hidayatul tawfiq wa akwai hidayatul bayan. Akwai shari'a ta hanyar ayi mutun bayani, ayi mutun wa'azi sai ya ji ya gamsu. Wannan tana samuwa ce bayan hidayatul tawfiq, Allah ya datar da kai. Wani abu sai dai ka ji kawai Allah ya datar da kai, kawai ka san baka sanya akai ba wallahi. Ka ji kawai ka ji ba abin da kake so sai zuwa makaranta. Wannan dacewa ce daga Allah, ba fa ƙoƙarin ka ba ne ba, wallahi ba ƙoƙarin ka ba ne, a dacewa ce. Su wannan kake so a zaman faɗan nan, in Allah ya datar da su kai tsaye sai ga su fada an kashi ta zo ta koma makaranta. Dacewa ce ta Allah, Allah ya datar da mu. Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta, ya annabin Allah, kai baka iya shiryar da wanda kaga dama. Manzon Allah, kai baka iya shirye da wanda kaga dama, walakin Allah yahdi man yasha, sai dai Allah shi ke shirye wanda yake so. Annabi ba kai ke shirye shi, shirye manzon Allah ta hanyar bayani ce, amma yayin mutum wa'azi ya gamsu, amma zuciya sarrafa ta aiki nawa da Allah subhanahu wataala. Malati fi sahihi, ya zo a cikin littafin al-Imam al-Bukhari, an ibn Musayyib, Sa'id ibn Musayyib kenan ko tabi'i ne, an abihi, daga mahaifinsa, qala ke cewa lamma hadarat Aba Talib al-wafat, lokacin da mutuwa ta zo ma Abu Talib, ammin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayin babansa ne. Abu Talib ya girmi baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da malaman suka ce ja'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ja'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya zo gunsa, wa indahu Abdullah bin Abi Umayyah, a gunsa akwai Abdullah dan Abi Umayya wa Abu Jahl da kuma Abu Jahl, duka ƴan uwansa ne. Fakala Abu Jahl shi yake da alaka da shi Abdul Muttalib saboda yayansa ne. Fakala yake cewa lahu, manzo Allah ya ce da shi Abu Talib, ya am, ya kai babbana, qul la ilaha illa Allah. Ya ga ce am, kanan baba ko wan baba ko to shi cewa al'ammu. Yace ya kai amina, kul, kace la ilaha illa Allah, ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Wannan kalmar ka faɗa a cikin birnin zuciyarka, kalimatan ahajju laka biha inda Allah, wannan ce ka ta dalilin faɗarta a gaban Allah subhanahu wataala. Bukata kawai ka ce la ilaha illallah, ka mutu dai akan tauhidi, ni kuma da ikon Allah zan cece ka ta dalilin wannan kalmar. Ina fatan mun fahimta. Faqala lahu, sai Abdullah bin Abi Umayya da Abu Jahl suka ce wa Abdul Muttalib, atarghabu an millati Abi Abdul Muttalib, yanzu kai zaka bar, suka ce wa Abu Talib, atarghabu an millati Abdul Muttalib, yanzu kai zaka sauka daga hanyar Abdul Muttalib, kakanni da uwaye ka bar shi, inna aika da shi aka tardan wallahi ko asan da ka zo ka ci abu kaza ai sai a ce ai to kakan ka ma da ka ai maka ai kaza, shikenan kawai sai a sare mutum wuya. To a targhabu an millati Abdul Muttalib, zaka sauka daga tsanin Abdul Muttalib? Wa ba ay yaqula la ilaha illa Allah, da ka sai ya ki ya ce la ilaha illa Allah. Shi Abu Talib sai ya ki fada Fa'ada alaihi nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce shi ya am qul la ilaha illa Allah kalimatan ahajju laka biha inda Allah. Shine fa'ada alaihi, sai sake maimaita masa. Fa'ada alif tasniya kenan, sai suka sake maimaitawa, suka ce in zaka bar tafarkin Abdul Muttalib kakanka da baba duka ka bar wannan tafarkin ka bi wani kardan cikin ka, haba zaka bar mana abun kunya ta fada cewa kai abun kunya ka yaro ka bi dan cikin ka. Fakana akhira ma qala huwa ala millati Abdul Muttalib. Sai zama to abin da ya cika akan sa shine cewa shi fa yana akan addinin Abdul Muttalib, tafarki Abdul Muttalib, amma dai abin da Muhammad yake kira sallallahu alaihi wasallam kansa wannan abun gaskiya ne, ya yarda duk abu ne, amma dai aqida yana akan ta. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah yake cewa la astaghfiranna laka, ina rantsuwa kaga lamun ta zo farkon fi'ili kuma ga nunun tawkid a ƙarshe, gun malaman nahwu kana kaddara mata wallahi, wallahi la astaghfiranna laka, ya ce na rantsi da Allah zan dinga nema maka gafarar Allah subhanahu wataala ma lam unha anka, matuƙar ba a hana ni ba, na ci gaba da maka istighfari, na roƙa maka Allah ya gafarta maka, matuƙar ba Allah ne bai hana ni. Kalbi duk soyayyar manzon Allah da abu, in Allah ya cika shi ba zai yi ba. To mu haka muke rayuwa akai, haka kuma ake son mu rayu saboda mu dace da da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Fa anzalallahu, sai Allah ya sakar da wannan ayar, ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu ulil qurba, walau kanu uli qurba. Allah ce ma kana lin nabi, bai kamata ba da manzon Allah, kadi idan Allah yake magana da annabi cikin girmamawa da karramawa. Allah ya ce ma kana lin nabi wal ladina amanu, bai kamata da annabin Allah ba a ce ga manzon Allah kuma ga masu imani, an yastaghfiru lil mushrikina, su dinga nema wa mushrikai gafara. A ce mutunan da ya mutu akan tafarkin bautar gumaka, kuma kai annabin Allah ko kai mutum mai imani ka dinga zuwa kana roƙa masa gafarar Allah subhanahu wataala. Allah ya ce walau kanu uli qurba, ko da ko makusantanka ne, duk kusancinka da mutum in dai ya mutu ba kan tafarkin Allah ba, sai daga ce Allah ya ji kan musulmi. Eh, haka ake cewa. Kun bayyana Allah ya ji kan musulmi. Wasu ku bai cikin ba. Kamar da misali mutum ne an san shi mushriki ne, yana shirka ko a ce yana tsafi ko yana bori, ai dan bori mushriki ne ko, sai ya mutu, sai ka zo ta ce to Allah ya ji kan musulmi, yana cikin ya shiga, in ba cikin mushriki da mutum Eh, amma Allah ya ji kansa wannan kusu Allah ya hana.
tashi.
Allah ce ma kana lin nabi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba. Ce Allah ya ji kan musulmi, to Allah ya gafarta wani baki ɗaya. Kaga dai ba a ce dai baka masa addu'a, amma dai kai addu'a, ba haka ne ba? Suwa kai wa kai masu imani kenan. Wa azallahu fi Abi Talib, sai Allah ya sakar da aya game da sha'anin Abu Talib, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai annabin Allah baka iya shirye da wanda kaga dama, sai dai Allah shine wanda yake shirye da mutum. To kullun kai mai wa'azi abin da ake so kai shine kakka ɗauki cewa ba duk mutanen suke gaban kai kawai ƴan wuta ne, kai ne mutanen kirki. Kuskure ne. Ka dinga ɗaukar cewa kowa ba na ƙwarba kai ne mutumin ƙwarai, ko kuma kai ne nan banzan su ne na kirki. Kaida ta rayuwa, kakkare na wanda suke ƙulki wanda suke gaban ka, al'umma take gaban ka kake da'awa, to akwai buƙatar kai da ka shiryu, to ba yin kanka ba ne, ganin damar Allah ne. Haka ne? Wanda ya shiryu to ba yin sa ba ne, yin Allah ne subhanahu wataala. Wanda kuma ke ganin yana wani abu, to kuma ba a buƙatar ka hantare sa, ka ga masa munanan maganganu, kana kira shi dan wuta, wanda Allah ba san wanda gari zai wayuwa ba. Innamal a'malu bil khawatim. Abunda yake naka shine kai da kai sai kanka akan addini ta farki, to ka ci gaba da Allah godiya, kuma ka roki Allah ya tabbatar da kai. Ka roki Allah dauman wa da'iman an yuthabbitaka, ya tabbatar da kai. Shi kuma wanda kaga yana wani abun da bai da kyawu, ta yashi da addu'a, Allah ya shirye sa, shikenan kawai. Amma ka dinga wani dan kaza ne, wani kaza ne, annabi haka yi da'awa ba wallahi. Wannan hadisi na cikin Sahih al-Bukhari. Malata fihi masail, akwai wasu masaloli a nan. Al-ula na farin tafsiru qawlihi innaka la tahdi man ahbabta. Daga ba bayanin mai bayani ba ne ke sanya a gane a fahimci wa'azinka.
Dan duk za'in bakinka, duk iya kalamanka, duk fasaharka, duk balagarka, manzo Allah ya fi ka iyawa. Wallahi duk yadda ka kai da iya tsara zance, annabin Allah ubanka ne a wannan ɓangaren.
Allahu akbar.
Haka ne?
Na'am.
Kowa ya sallama. Afsahun nasi, afsahul ajami wal arab. Cikin larabawa yafi kowa iya tsara zance, cikin wanda ba larabawa yafi kowa iya tsara zance. Amma duk daɗin bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk zaƙin bakin sa, duk zalakar da Allah ya taimake sa da ita, duk iya da manzon Allah yake fayyace ababe, sai da yabar mutane suna kafirci. Haka ne? Saboda ba bayanin ba ne, ina bayanin ba ne kai a Makka za a samu kafiri har manzon Allah zai bar garin su. Ba zai yi ba. Ya bi ka iya zance, ya bi ka sanin Allah, kuma shi ake saka wa Qur'ani. Yayi wa'azin, yayi wa'azin, amma kuma da Allah bai kaddara masa shirgir ba, haka yi haƙuri ya bar su. Kai sai da manzon Allah ya mutu, akwai garuruwan da ana shirka wallahi. Sauran garuruwan da aka ci nasara ai sai zamanin Umar dan Khattab ne aka buɗa su. Nan ne aka yi futuhat, aka karya a Faris da Rum a zamanin Umar dan Khattab. To kaga ashe naka kawai shine kai iya abin da zaka kuma ka roki Allah shi karɓa maka kawai. Amma cewa kowa sai ya gane, sai ya bi ka, wannan kuskure ne. Sha cikin jahilci a rayuwa cewa kowa sai ya so ka. Inna haka ne da manzon Allah ya fi da ba wanda zai abin nan zai kaucewa akan da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tafsir qawlihi ta'ala ma kana lin nabi, mun fahimci wannan ayar ko? Wa hiya al-mas'alatu al-kubra as-salisa kenan. Tafsir qawlihi qul la ilaha illa Allah bi khilaf ma yad'i man yad'i al-ilm, bi khilaf ma alayhi man yad'i al-ilm. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi amin sai da musulunci, sabanin wasu daga cikin suke tunanin cewa Abu Talib ya musulunta. Akwai masu cewa ai Abu Talib ya musulunta. Arabiya anna Aba Jahl wa ma'ahu ya'rifuna muradan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Jahl wanda shine fir'aunul zamani ko ba haka shine fir'aunul hazihi al-umma. Abu Jahl ya san da cewa ga abin da manzon Allah yake nufi, in ba Abu Talib ya faɗi wannan kalmar to da ikon Allah zai shiga aljanna. To da musu kuma waddu lo takfuruna kama kafaru fatakununa sawa. Yanzu duka shikenan kai mu mun tahi can ko kai ka tayi dan ka bar mu, ai fara mu dai tare. Allah ya sauke. Idza qala dakhala lirrajuli, idza dakhala qala lirrajuli qul la ilaha illa Allah faqabbaha Allah aba jahl man a'lamu minhu bi asli al-islam. A lokacin da ya shirye cewa mutum yake ce kulka ce la ilaha illa Allah, ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Faqabbaha Allahu aba jahl, haka sai Allah ya aka qabbaha, ya munanar da Abu Jahl akan abin da ya aikata, yadda man a'lamu minhu bi asli al-islam, wanda yake raddi da wanda ya fi sanin musulunci, yana magana da manzon Allah, yana ya cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya tun ai cikin tarihi aka cewa Abu Jahl fa gabanin musulunci cikin ɗiyan annabi akwai wanda ya aure ɗiyan dan Abu Jahl, ya aure ɗiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da musulunci ne ya sanya ya rubu da ita. Ina fatar mun fahimta. Kuma ai lokacin Ali bin Abi Talib shi ma da ya so ƙara aure, ya so shi aure diyar Abu Jahl. Ai wani rikici da Fatima da Ali radiyallahu anhuma, har ta kai Ali ya aure kuma masallaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo gida sai tarar babu Aliyu. Yaga alamun dai Fatima an yi wani abu, sai tambaye ta ina Ali, tace bata sani ba, tunda na tace wacce na sa akwai matsala. Sai da lallabo na ce to in suka yi rikici da matan sahabbai masallaci suke komawa. Kadibi sahabbai in suka yi rikici da matansu masallaci suke komawa. Allah ya kara masa yarda. Daga shi ma sai yayo masallaci wajen neman Ali dan Abi Talib. Yazo sai ya ga abin da ke faruwa, ai cewa yana son ya ƙara aure ne, to ba ƙarin aure an matsala ba, wa zai aura dai Abu Jahal? Nan ne manzo Allah ya kasu zance, ya ce inna Fatimata minni, man ahabbaha faqad ahabbani wa man abghadaha faqad abghadani. Ce Fatima wata tsoka ce daga jikina, duk wanda ya so Fatima ni ya so, kuma duk wanda ya bata ma Fatima ba Fatima ya bata ma ni ne ya bata ma. Yace sai da Ali dan Abi Talib, sai da Fatima ta rasu bai kara mata aure ba. Amma kai kace ba kai ba kaga kace sauke ka haka wa a'a an bashi damar kai ba annabi ba ne. Eh kai ba kowa shi kara, duk mai halin kari ya kara kawai.
Jidduhu sallallahu alaihi wasallam wa mubalaghatuhu fi islam ammihi, yadda manzo Allah ya dage da kuma ƙoƙarin sa akan ya ga amminsa ya musulunta. Arraddu ala man za'ama islam Abi Abdul Muttalib wa aslafihi, raddi ga man suke tunanin cewa Abu Talib Abdul Muttalib ya musulunta, Abdul Muttalib da zuriyarsa su musulunta. Akwai suna ganin ma ba Abu Talib ha Abdul Muttalib kin ma shi ba yana ciki. Kaunuhu sallallahu alaihi wasallam istaghfara lahu, kasancewar manzo Allah ya yi masa gafarar Allah, falam yughfar lahu, ba gafarta masa ba. Bal nuhiya anhu, sai bal abin da ma an hana manzo Allah ya roƙa masa gafara. Basarratu ashabi su'i ala madarratu ashabi su'i ala al-insan. Wannan hadisi na ƙasar da mu cewa cutawar abokan munanan abokanai, in ka da mugun aboki to ka shiga tara. Mugun aboki da mugun mata ko da mugun makoci, Allah kare kowa da shi. Muguwar mata da mugun aboki da kuma mugun makoci, in Allah ya jarrabe ka da wannan jarabawar ko sai a sa mutun kidin Muhammadawa, Allah ya ji kansa. Madarratu ta'zimi aslafi al-aslafi wal akabir, cutuwar ta girmama ga magabatan kafirai da suka girmama da manyan su, girman manya ya sanya ana dibe yanzu Abu Talib Abdul Muttalib bai bi wannan yaron ba cewa su ana su ganin, to kuma kai ya za a zo ka bisa, suna girmama kakanni da uwaye. To wannan cutuwa ne a ce tunda muka taro so kakanni da uwaye ana yi, wanda ba annabi bai yi sai ka aje kakanni da uwaye ba. Yo ai kakanni da uwaye ya ja mutane da dama matsala. Da ana bi kakanni da uwaye da sai kowa shi wasa riga da wando, ko sai aka mun walki a dinga sa walki. Eh, tunda shine aka sai kakanni da uwaye suna sana can da ba shi ake sa ba, walki ne ake sa, sai kowa ya aje duk wannan guda, duk kowa ya kwabe masu kakanni da uwaye, sai a komo a dinga sa walki ana yawo. Zai yi? Ba zai yi ba. Haka biyar kakanni da uwaye in dai ba suna kan aqida ba ne yana cutar da mutane. Biyar ka ce tunda kaka na yi kako da ce tunda kaka na yi kaza, yi kakanka annabi ne, waye san shi, waye sani, waye san waye aiko sa, kai da yake kakanka, da haka kai da yake kakanka, kai za ka riƙe kawai shikenan. Daga cutawar riƙe, cutawar tana da girma a riƙe kakanni da uwaye ba sa tafarki na gari. Ashubatu lil mubtilina fi dhalika istidlal Abi Jahl bi dhalika. Wasu masu shubuha suna masu lalar hujja, suna kafa hujja kullun kakanni da uwaye. Zuma akwai abin da kawai sace al'ada ce an taso uwaye da kakanni. In ka tashi aure kace baka kira cin ai uwayenka da kakanninka haka suka yi, haka Allah ya ce ai wannan abun duk shi ya kashe mu wallahi. Wannan abun duk shi ya kashe ƙasar nan. Uwaye daga an taso in kai suna kace baka kaza sai a ce maka ai uwarka ma ai mata kaza, ubanka shi ito. Wannan shubha ce kaga Abu Jahl shi abin da ya riƙa kenan. Inna ana riko da kakanni da uwaye ai ba da haka ba ko wallahi alazim da yanzu ba zancen musulunci ake ba, zancen bori muke ta yi wallahi. Wallahi alazim kaje ka dibi tarihi can baya shekara 120 tawo baya ne ake yi. Sun wanda suka san tarihi sun san abin da ake yi. Eh, bori ne ake ta yi. Ba shi kenan ba. Eh, to ita kakanni da uwaye za a bi shi kenan duk sai a aje wannan kuma sai a koma. Amma yanzu fa ana yin Allah ya datar da mu.
Amin.
Malaki cewa ashhadu li kauni al-a'lami bil khawatim, al-a'mal bil khawatim. Wannan cewa ashe mutun akan abin da ya mutu ne ake dubawa. Ana duba abin da mutum ya mutu akan shi, innamal a'mal bil khawatim, abin da ka mutu akan sa ake dubawa. Ina ka mutu shine zancen mi akan me ka mutu akan sa. Ba farko ba jama'a, wallahi ƙarshe. Ba farko ba, ƙarshe. Dan da yawa daga cikin mutane mutum za a fara addinin nan da shi ana aikin alkhairi, amma ƙarshe sai ka same shi ya mutu a inda bai kamata ya mutu ba. Kuma akwai wanda za a same shi yana ta abin da ya ga dama, kuma ƙarshe ya zo ya mutu cikin mutanen kirki. To kullun ka dinga roƙon Allah ya saka dace da mutuwa ta gari. Allah ka dace da mu da mutuwa nagartacciya.
Amin.
Li'annahu law qalaha lanafa'atu. Da Abu Talib ya ce la ilaha illallah, to da ta amfane sa. Dan ya mutu da imani kenan ko? Da ya ce la ilaha illallah, wallahi da ta amfane sa. At-ta'ammulu fi kibri hadhihi shubhati fi qulubi ad-dallin. Surba tunani game da wannan girman wannan shubuhar a cikin zuciyar batattu. Li'anna fil qissati annahum lam yujadiluhu illa Biha ma mubalaghatihi sallallahu alaihi wasallam wa takririhi. Saboda a cikin kisar da aka bayar ta Abu Jahal da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu Abu Jahal, to lam yujadilu, ba su yi tayayya ba da manzon Allah illa biya sai lokacin da ya ce masa kace la ilaha illallah, lokacin ne suka ga suna musu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma yi lokacin da ya maimaita su ma suka maimaita. Fa ajli azmatiha wa wuduhiha indahum iqtasaru alaiha, saboda girman wannan shubuhar ta cewa a riƙe kakanni da uwaye, wanda sa suka riƙe wannan abun suka takaita kuma akai, sun ba akan wannan layi. Har yanzu kuma akwai wanda shi yana akan ra'ayin kakansa da uwayensa, har yanzu akwai wanda shi na wannan abu. Allah ya kare. Babi na 18, mi sallah ko shikenan ba da mu yi sallah sai mu ga abin da za mu iya yi. Allah subhanahu wataala ya sanya alkhairi da albarka. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.